الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan dare na Talata, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Oktobar miladiya na 2020. Muka haɗe da ku a zama na biyu mai taken Taqyidul Mawqif fi isbati anna shay'ain wa Aisha wa Hafsa hum alladhina qatalu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun haɗe da ku zama na biyu a ƙarƙashin wannan karatu mai taken ƙarfafa matsayi a cikin tabbatar da lalle Ababakar da Umar da Aisha da Hafsa su ne suka kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A halkan da ya gabata mun yi magana akan dalilai na yiwuwar ana iya kashe annabawan Allah. Al'adilla wa'inda ke nunawa a cikin Alƙur'ani da ruwaya a janibin Shi'a da Sunna waɗanda suke tabbatar da ana iya yin kashin gilla, ana iya kashe annabawan Allah, amincin Allah ya tabbata a kansu. A wannan halka na biyu za mu yi magana ne akan ma'awalolin da aka yi, ƙoƙarce-ƙoƙarcen da aka dinga yi akan a shahadantar da manzan Allah, akan a yi wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam da kisan gilla, kafin waɗannan munafukai su yi nasarar shayar da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa guba, wadda wannan guba ta zama sila na shahadar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An yi ma'awaloli a lokuta mabambanta da mawaƙi daban-daban na ganin cewa an kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma waɗannan mahawalolin suna yin fashal, ba sa yin nasara, sai ya zama Allah subhanahu wata'ala ajalin bawansa bai yi ba, sai kaga annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya tsallake wannan haɗari. Akwai mawaƙi da yawa, bayan da na ɗan zaɓi waɗansu kaɗan, na zubar da waɗansu saboda rashin ingancinsu. Tana iya yiwa mu yi taɗarruk a kan mu'awaloli guda-guda har mu'awala tara waɗanda aka yi Domin a kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kafin su Aisha da Hafsa su samu daman shayar da shi guba. Daga wayannan muhawaloli din, akwai muhawala na wauta wadda Quraysh suka yi domin su ga sun kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da annabi rahama ya je da da'awansa, Allah ya umurce sa da ya tsaga abin da ya umurce sa. Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa alihi, sautinsa ya zamo tamkan arado a kunnuwan maƙiya Allah, ya hana wa maƙiya Allah sakat, ya hana su bacci. Wannan yasa suka dinga zuwa suna kawo ƙaransa gun Abu Talib alaihi salam, suna neman Abu Talib alaihi salam ya shiga tsakaninsu da ɗan aminsa akan yana wawaitar da suwa, yana zagin rumuzu ɗinsu. A muhawaloli daban, a ƙararraki daban-daban, daga ciki har ƙaran da suka kai, suka ce masa za su tattara mai dukiya, su ba shi ya zama ya fi kowa dukiya, domin ya kame bakinsa daga rumuzu ɗinsu a zauna lafiya. Za su nema mai ko kuma za su ba shi dama dukiyar da yake so a cikin Quraishi za su auren mai da ita. Bayan da suka yi wannan abu na ababuwa na kwaɗayi na duniya, Abu Talib alaihi salam sai ya waiwai dan aminsa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yace: ya ɗan Amina, ga abin da mutanen ka suka ce. Sai manzon Allah ya ce, na rantse da Allah ya amma, ko da za su tsora min rana a tafin hannuna na dama, mallaka ta ce, su tsora mini wata a tafin hannuna na hagu, mallaka na ne, wallahi ba zan bar taɓa rumuzu ɗinsu ba har sai dai in halaka akan haka. Wannan magana ta rikita shugabannin Qurayshawa da suka ga sun kasa samun nasara akan ba shi dukiya ko kuɗaitar da shi da dukiya, yanzu suka fara muhawalan kashe annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Daga abin da ya zo a tarihin umam wal muluk na Tabari a mujalladinsa na 1, shafin takarda na 544, yake cewa: ثم إن قريشا لما عرفت, ya ce sannan Quraysh lokacin da suka san anna Aba Talib, lalle Abu Talib alaihi salam, aba khizlan Rasulillah, ya iya ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana bai yarda a taɓa shi ba, wa islami, kuma ya ƙi ya miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. A nan ne suka haɗu akan a zo da sabon ɗalar. Wannan ɗala shi ne suka nemi cewa suka je gun Abu Talib tare da Ummar bin Walid bin Mughira. Ummar bin Walid bin Mughira an ce kyakkyawa ne a cikin Quraysh. Sai suka tafi da Ummar bin Walid bin Mughira, suka ce masa: ya Aba Talib, هذا عمارة بن وليد Wannan Umara ne ɗan Walidu, an hadu fatan fil Quraish wa ash'aruhu wa ajmaluhu, ga mafi ɗaukaka, mafi bayyana, mafi ɗaukakar saurayi a cikin Qurayshawa, kuma wanda shi da ya fi su ƙwarewa in hikima ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga wani babban sha'i. In kyawu ne, to ga wani kyakkyawa. Fa huɗu falaka aqluhu wa nusratuhu, sarke shi san da duk wani abu na taimakon da zai yi mana da komi yanzu ya zama naka, haƙƙin ka ne, diyansa da komi naka ne. Wata iku waladan, karɓi Umara a matsayin ɗa naka, wa asalin da na ina haƙiƙa, ka miƙa mana ɗan ɗan uwanka haza wannan allazi qada khalafa dinaka wa din abaika, wanda ya saba ma addininka da addinin iyayenka, wa farraqa jama'a, wa farraqa jama'a, ya raba jama'a na mutanenka, ya wawaitar da an kullan su, fa naqtuluhu, sai mu kashe shi, amma ga Umara bin Walid makinsa kariki. Wannan ba karaman wauta ba ce. Suka ce dan ne mutum ne kama da mutum. Sai Abu Talib ya ce, na rantse da Allah, tir da wannan tayi da kuka nemi, ku ba ni ɗanku in ciyar muku da shi, in miƙa muku ɗana ku kashe. Ya ce na rantse da Allah wannan baya faruwa har abada. Sai Mut'im bin Uday bin Nawfal bin Abdul Muttalib ya ce na rantse da Allah ya Aba Talib, lalle Quraysh sun maka adalci da suka nemi su baka Umara marmakon makin Muhammad, sai kuka ba su Muhammad su kashe su, wala su maka adalci. Sai Abu Talib ya maida mai martani ya ce wallahi ma an sifoni, na rantse da Allah ba su mini adalci ba. Yace sai dai kai ka haɗu ne a wajen ya riƙe ɗan uwanka da taimakon mutane a kaina, in abin da ka ga dama. Abu Talib ya ce ba zai yarda da wannan kafirci ba. Tun a wannan lokaci Quraishu ba su daina muhawara ta su kashe annabin rahama ba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har suka sake wani yunkuri na biyu, wanda kusan wannan yunkurin a wannan jauri ya bisa kai lara ta Abu Talib. Kaɗan ya fi ƙarfinsa ya iya ba manzon Allah kariya a wannan lokaci. Amma kuma har yau ta hanyar Abu Talib Allah ya kare annabinsa daga muhawara ta biyu, wadda ya zo a Biharul Anwar mujalladi na 22, shafin takarda na 266, da suka sake wani babban yunkuri. Abu Talib a wannan yunkurin sun shi ganin bayan annabi rahama. Amma Quraysh sun san cewa Abu Lahab ba zai yarda ba, ba wai dan magana addini ba, a ita kiyayya nan ne original ce tsakanin shi da manzala da girma wale, a saboda hamayya irin ta jahiliya ta kabilanci ta jini ba zai yarda ba. Sai matarsa Ummu Jamil ta ce masu Abu Jahal, babu da matsala, zan ci gaba da shayar da shi giya, zan tsayar muku da shi a ɗaki har kun riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan muhawara matsala kawai Abu Lahab ne. Sun yi gangami na ƙarshe. To a lokacin da Abu Talib alaihi salam Ya hangi cewa wanda shiri mai babba ne, yana da haɗari, sai kira ɗansa, wasiyin manzan Allah, ayatul lahi uzma, Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, yace masa kayi sauri ka je gun amminka Abu Lahabi, idan ka taran da ƙofa rufe ka kwankwasa, idan bai buɗe maka karya ƙofa, ga saƙo na ka faɗa masa, ce na ce masa inna imra'an ammuhu wa ainuhu fil qawm falaysa bidhalil. Idan bai buɗe bai ka kawai ka kare ƙauyen ka samai a ɗaki, ka ce mai inna imra'an, na ce lalle mutum wanda yake ammuhu amminsa, ainihu shine gatansa, shine gatansa, ammuhu ainihu amminsa ne mai girma a cikin jama'a, ba ne ta dalilin irin wannan mutum ba kaskantacce ba ne, ka faɗa mai haka. Abu Ɗalib ya yi amfani da kalman da za ta tadda hamayya ta ƙabilanci da ‘'yan uwanci da jini ga Abu Lahabi, ya zo ya ba da dauri ba dan Allah ba, a'a dan ƙabilanci da jini, ya faɗi wannan kalma ce a gaya mai. Lokacin da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya zo, dama ita matarsa ta riga ta shirya haka, ya buga ƙofa ba a buɗe ba, sai ya karya ƙofa. Yana karya ƙofa yake masa ya haka, sai ya ce masa babana ne ya aiko ni, yake cewa in faɗa ma inna imra'an ammuhu ainuhu fil qawm falaysa bi zalili. Babana ya ce in faɗa maka lalle mutumin da amminsa yake babba a cikin al'umma, a cikin jama'a, wannan mutum ba ƙasƙantacce ba ne. Lokacin da Abu Lahab ya ji wannan magana ga Ali Abi Talib alaihi salam, ya ce lalle abin da babanka ya faɗa ya faɗi gaskiya. To amma me bayani? Me yasa aka izo min wannan saƙon? Me ya sirri? Haka kai kauye ka shigo. Yace baba ya ce in faɗa maka. Yuqtal Ibnu akhika, ana kashe ɗan ɗan uwanka, wa anta ta'kulu wa tashrab. Yanzu ka yadda ka aminta Abu Lahab a kashe ɗan ɗan uwanka, kana zaune kana ci kana sha, ka ƙi agaza mai da ita maka masa. Take wannan kalman da Imamu Ali ya faɗa mai da Abu Talib alaihi salam ya aiko shi da ita, sai ta motsar mai da hamayya. Yana jin haka cewa za a kashe manzon Allah, amma yanzu zaurinsa ya zo ta hanyar kabilanci. Wallahi sai zabura. Ya riƙe takobinsa, sai Ummu Jamil ta kame shi. Da ya mara a fuska sai da igiyar da ta fashe. Tarihi ya tabbatar da har lokacin da ta mutu igiya ɗaya gare ta. A wannan ɗauki ya hana a kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ruwaya ya zo a Kafi, ya zo a Bihar Anwar da wasu sauran kutubun ruwa'i waɗanda ke nuna lokacin da aka yi muhawara wani karo aka yi babban gangami na kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Abu Talib a wannan karan muhawaran ya sha gabansa, Ya motsa kanda hamayya ga Abu Lahab. A wannan rana shi ya zo ya kai ɗauki ya hana a kashe annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai muhawalar da Umar bin Khattab yayi ta kashe annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamin ya miƙa wuya. Umar bin Khattab, kamar abin da Allamatul Mu'tazila Ibn Abi Ali al-Mu'tazili ya faɗa a littafinsa Sharh Nahj al-Balagha a juz'i na 1 shafin takarda na 109, yake cewa kana Umar bin Al-Khattab sa'dan. Umar bin Al-Khattab ya kasance mutum ne mai wahala ne sa'a wanda ya da wuyan al'amari. Azimul ghaiba, mai girman haiba, shadidu siyasa, mai ƙarfin siyasa, la yuhabi ahadan, ya ce baya tsoron wani, wala yuraqibu sharifan wala musharrafan, baya kiyaye daraja ko alfarman maɗaukaki ko abin ɗaukawa, ba ruwan shi. Dan kama in kaga ne, bai san daraja kowa ba, in ji bin abin mutum. Haka ya faɗi. Yake da yawa kai sahabbai suna tsoron haɗuwa da shi, suna ramu manzasa, domin yana da dirra. Wannan sandan Umar bin Khattab ya cutar da mu'minai da ita, ya daddoki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wannan sanda, ya zalunci da yawa yawa daga cikin bayan Allah. Kuna zulamatu zahara mun nakalo wa'inda Umar bin Khattab ya dan daddoka da wannan sandan, wa'inda ya karbata ma kai. To saboda haka har yanzu sahabbai ma suna tsoronsa. Wannan sifa ce wadda Ibn Abi Ali Mu'tazili ya faɗa cewa Umar baya kiyaye alfarman maɗaukaki ko abin ɗaukakawa, bai san darajar kowa ba. Rannan sai ya ɗauki takobi ya ce zai kashe annabin rahama, zai je ya kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ɗauki takobin sai ya rataya, wanda suka ce wannan shine sila ko asali na abin da ya shiga musulunci, suke bayan ko mutum 40 ko bayan mutum 40 da wani abu. Umar bin Khattab ya rataye takobi, falaqiyahu rajulun min bani Zuhra, sai wani mutum daga cikin Bani Zuhra ya haɗu da Umar bin Khattab, sai ya ce masa, ina za ka ya Umar? فقال أريد أن أقتل محمدا. Yace ka ga fitan nan da na yi, ina nufin ne in kashe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai wannan mutum yake shi ne hankali ne, sai ce wa Umar, wa kaifa ta'amanu fi bani Hashim? To Umaru, idan haɗin ya bi saka ga kashe annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, to ya za ka aminta daga Banu Hashim danginsa? Wa qad qatala Muhammad, ga ake ka kashe Muhammad, Umar ya zage da Banu Hashim. Sai Umar ya ce ma wannan mutum daga Banu Zuhra, sai Umar ya ce ma araka illa qad sabauta, kai ma dai ina ganin ka bar addinin kakanninka da iyayenka, wa tarakta dinaka, ka bar addininka allazi anta alaihi, wanda kake a kansa, kawai ka bar shi, yanzu kariya kake so ka bashi ko.
Haka Umar ya tafi nan ne ya fara shuɗawa gidan ‘'yar uwarshi, wanda a wannan wurin sai da ya ta'addanci, ya bangaje mijinta, ya daka shi da ƙasa, ya danne shi. Ƙanwanta ta zo ta ce shi wannan mijin naka, ya buge mata fuska sai da jini ya kece a jikinta. A wannan lokaci da ta fusata ta ce mai sun musulunta, ya yi duk abin da za a yi. An ce a wannan lokaci akwai aura na Alƙur'ani na suratul Qafa, ya nemi su bashi, suka ce ai ba za su bashi, baya da ƙarfi. A gurguje, Umar bin Khattab ya yi muhawara ya kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, amma Allah subhanahu wata'ala ya tserar da annabinsa daga makida da makirci wanda Umar bin Khattab ya kitsa na ya kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan wannan muhawara ta Umar bin Khattab, Quraysh sun sake yunkurawa a Darun Nadwa akan ayi gangami a kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana aka fara musayar ra'ayoyi, ya za a yi, ina za a bullo, har shi kan ya zai musu musharaka da zai yi mutanen Najar, ya ba su shawarar su haɗa ƙarfi daga kowace kabila su haɗu su yi wa Annabi Rahama sallallahu alaihi tsara ɗaya. Ya ce Banu Hashim ba za su iya yaƙan dukkanin ƙabilun Larabawa ba, ba abin da ya rage illa diya. Diya ta kuma ga dukkanin ƙabilun Larabawa shi fi komai sauƙi. Aka yi ittifaqi akan wannan. Allah subhanahu wata'ala ya linkayar da annabinsa makida da makiya suka kisa. Ya aiko masa Jibril al-Amin, yana umarninsa da ya hijira ya tsallake garin Madina, garin Makka, ga makidan da aka kitsa masa. A nan ne yake rayu Asadullahi da Ghalib, Ainullah, Wajhullah, Jambullah, Siratullah, النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون، خيدر الكرار. علي بن أبي طالب عليه السلام، النبي رحمة يتي masa ya je ya kwanta a bisa shimfiɗarsa. Ya lulluɓa da bargonsa al-Hadrami. Imamu Ali alaihi salam yana tausaya wa Annabi rahama. Ga wannan babban makida ya kitsa mai a yau baya da mataimaki. Abu Talib alaihi salam ya tafi zuwa ila rafiqil a'la. Saboda haka Ali ya tausaya wa ɗan amminsa, ya ce ma manzon Allah, idan na kwanta aka kashe ni za ka tsira? Manzon Allah ce masa za ni tsira. Haka Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya kwanta a wannan shimfiɗa, ya lulluɓa da bargon manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wanda ya zama ɗaukaka ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, har Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya yana cewa minan nasu man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Daga mutane, ma'ana Amirul Mu'minin Ali alaihi salam Allah yake nufi. Allah ce akwai wanda ke sayar da rayuwarsa dan neman yardar Allah. A wannan lokacin da ya kwanta a wannan shimfiɗa, Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Jibril da Mika'il imtihan, jarabawa. Yake na halicce ku, na saka ku ƴan uwa, na ga rayuwar ɗaya ta tafi ta ɗayan tsawo, wane daga cikin ku zai zaɓi rayuwa mafi tsawo?
Kowane sai zaɓi rayuwa mafi tsawo. Allah subhanahu wa ta'ala ce ku diba ga ɗan annan annabi na ya zaɓi rayuwar Annabi Muhammad akan rayuwarsa, ku je ku kare shi. Haka Jibril ya je kan Imamu Ali alaihi salam ya tsaya, Mika'il alaihi salam ya zo abun cinanuwa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya tsaya, yana cewa ba'in ba'in laka bin Abi Talib. Abun suna cewa muna jinjina gare ka ya da Abi Talib, bika yuba'u Allahu al-mala'ikatu fi sama, da kai Allah yake yi wa mala'iku alfahari a sama. Wannan muhawara ta yi fata. Haka Annabi Rahama ya fito, Allah ya jefa barci a ga wa'annan ƙashe, ya tsallake su gaba ɗaya ba su gan shi ba. Suka dinga bakon Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da tsammanin cewa shine Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. A wannan lokaci Annabi Rahama ya kama hanyarsa zuwa hijira tare da Abdullahi bin Bakar bin Aqil, wadda wannan kwanan da Ali alaihi salam yayi akan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da darajar da ya samu akan wannan, shi ya saka al-mukhalifun suka cika cewa Abubakar ya yi hijira tare da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Alhali Buhari kansa ya tabbatar da ko da manzo Allah sallallahu alaihi ya je Madina, Abubakar yana Madina. Wannan wani karatu ne mai zaman kansa. A gurguje a wannan muhawara ta huɗu, Allah ya tsaya ya ceci annabinsa, mummuna bai shafe sa ba. Aka wayi gari cewa wanda ke saman shimfiɗar Ali ɗan Abi Talib ne alaihi salam, shi ma Allah ya kare shi, wani mummuna bai shafe shi ba, dan Allah ya nuna musu makircin su ba zai iya zartuwa akan hujjan Allah ba sai in Allah ya ga dama. Bayan suka tabbata cewa sun yi fata, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya riga ya tsallake garin Makka. A nan ne aka saka raƙuma akan duk wanda ya haɗu da manzon Allah ya kashe shi. Aka tsura raƙuma irin waɗanda rayuwa take kwaɗayi. Akwai ruwa da ya zo a cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir ad-Dimashqi a mujalladinsa na 2, shafin takarda na 569, yana mana bayani akan wannan waƙi'a ta muhawalan da Suraqatu bin Malik yayi na ya kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Lokacin da ya ji an tsura raƙuma, sai ya bi shigar Annabi Rahama Muhammad, ya bi kawunsa wajen nemansa, wanda Ibn Kasir ke cewa wa qad rawa Muhammad bin Ishaq, lalle Muhammad bin Ishaq ya ruwaita daga Zuhri, daga Abdurrahman bin Malik bin Jish'am, daga babansa, daga amminsa Suraqa. Ya ambaci wannan kissa, ya ce illa annahu zakara annahu istaqsama bil azlam. Sai dai a wannan kissa ya ambaci cewa yayi rantsuwa a bil azlam da ikibau na jahiliya. Suke cewa lokacin da ya fita ya je neman Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, kuma Suraqatu ya riski Annabi Rahama ya kuma shi da Abdullahi bin Bakar bin Aqiq akan hanyar su na hijira. Da ya cin masa, sai ƙasa ya kama tunanin dokinsa, ya kasa isa go Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ya nemi amana ga manzon Allah. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya bashi amana, Lokacin da Suraqatu ya ji cewa ta fi dokinsa, ya tuna wa'incan raƙumma, ya sake yunkurawa ƙasan ta sake sai riƙe shi. Hakan ya faru har sai da ya karrara haka har sau huɗu. Yana gwada sa'an ya kashe annabin rahama bayan da ya baro Makka kamin ya je kogon da ya ɓuya. Ya haɗu da shi, ya yi muhawara, ya jarraba har sau huɗu, ƙasa tana kama sinamuwan dokinsa. A wannan lokaci ne ya nemi cewa annabin rahama ya baki amana ta ƙarshe, wadda da yanzu kan ya dangana wa'annan raƙuma ba sa cewa kashe manzon Allah to wani abu ne wanda gare sa baya yiwa. Amma yanzu annabin rahama ya bashi amana. Wa sa'ala an yaktuba lahu kitaban. Suraqatu ya tambayi annabi, ya nema manzon Allah ta kalma wa alihi ya rubuta masa wani littafi, ya kuna amara ma bainahu wa bain rasulillah, ya zamo alama wadda zai ajiye wa wata rana wadda zai gabatarwa tsakanin shi da manzon Allah cewa wata rana Quraishu sun tura raƙumma irin waɗanda zuciya ke kwaɗayi akan wanda ya kashe manzon Allah ta sama wa alihi. Suraka ya haɗu da annabi rahama, amma ya kasa kashe manzon Allah, kuma yanzu ya riƙe amana da manzon Allah aka saka shi dokinsa. Bayan wannan kuma ba zai faɗa ma Quraishi cewa ga hanyar da manzon Allah ya bi ba, ya ce annabi amma rubuta kaza. Abinda Ibn Kasir yake cewa qala fa kataba li kitaban, sai manzon Allah ya rubuta mini wani littafi fi azamin, a cikin a bisa ƙashi, au riqatin, ko a bisa wani kyalle, ko a bisa wani fata, au riqatin, ko akan wani kyalle. A wannan waƙiya ya nuna muna annabin Allah ya yi rubutu, amma Ibn Kasir ya ankare marwaitan wannan kisan sun ankare da cewa a wannan kisan fa tana ba da labarin cewa annabi yana rubutu. Idan mawqifin mu na annabi rahama yana rubutu bayan wahayi ya tabbata a gunsu. Suka shiga tawili, wasu suka ce a me yake da suna Abubakar ya rubuta wannan, bare wa zai ba wa Abubakar ya rubuta, suka ce a wa ya rubuta. Haka dai wasu maganganu ne masu zaman kansu irin waɗannan muna iya shiga ne sai za mu yi magana akan annabi yana rubutu ko baya rubutu. Amma a gurguje a doron wannan kisa ya nuna mana annabi rahama yana rubutu, har ya rubuta mawa Suraqatu bin Malik takarda wadda ya bashi ya ajiye, kuma haka aka yi har sai da wata rana bayan da manzon Allah da manzon da girma wa alihi yana a Iraniya, ya dawo daga Ta'ifa, ya zo wani da ke kira da Iraniya. A nan Suraqatu ya sa manzon Allah girma wa alihi yake ce masa yawmu wafa'i, ya manzon Allah, yau ne ranar cika alƙawari. Wa bil udum, wannan ɗa'an aikin nagari ka kusato da shi, wannan alkhairi ka kusato da shi. Haka ya faɗa wa manzon Allah sallallahu wa alihi a wannan rana a Iraniya. Annabi rahama ya sakan mai, ya mai goma na arziki akan wannan alƙawarin da suka yi a bisa hanyarsa na hijira. Haka Allah subhanahu wata'ala ya juyar da masida da makarɓin Quraishi da Suraqatu, bai samu daman kashe manzon Allah ba. A wada Al-Bidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir a mujalladi na 2 da shafin takarda na 569 da sauran bayanan da ya ci gaba da yi, ya dinga mai da Qurayshawa, kuma yana faɗin labarin abin da ya faru har Abu Jahl ya dinga cewa, ya dinga ce makabilar ta su kame wawansu kar ya fitar da al'umma. Yana magana a kan sihirin Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Haka Quraysh sun sake muhawara da shiri na kashe manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa alihi a Uhud. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya tsara mayaka a Uhud, ya ce ma wani gungu na maharba kibau su fake akan dutse, ya ce in an yi nasara akan mu kar ku tsaya a wannan gun. Lokacin da musulmi nasara ta zo, aka ga bayu na ta ana ta wato so ana kama bayu waɗannan da manzala ta salmawa da ya ce wa za su ɗaga, sai suka ga cewa ba za a yi ba da su ba, sai suka saba wa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, suka ɗago daga inda Annabi rahama ya zauna da su. A wannan lokaci Khalid bin Walid ya samu fursa zakhbiya, ya kutso ta wannan ɓangare, sai da kawai musulmi suka ji an rufe suka tara a nan suka jirgita. Nan ne wasu Umar suka kama gudu, suna hawan duwatsu, yana abu da shi da Abu Qatada. Abu Qatada ya tambayi Umar me ke faruwa, Umar ya ce amrullah. Usman bin Affan da ya kammala da gudu sai da ya kai tafiyan kwana 3 tsakanin shi da filin daga. A nan ne wasu Abubakar suka sake rubuta takarda ta neman amana ga Abu Sufyan cewa to tun da aka da Muhammad to za mu koma addinin mu na kakanni da uwaye. Dama bokaye suka ba mu labarin akwai garaɓasa da za mu cimma. To tun da labarin bokan da ya gaskiya ba za mu bi ku. A wannan lokaci an samu firgici da ruɗu a cikin al'ummar musulmi. An karkace manya-manya daga cikin kwamandojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, daga cikin su har da Hamza Asadullah salamullahi alaihi. Yaƙi ya tsanani, wannan saba wanda suka yi tasa aka karya zagar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, aka fara lefansa mai daraja, aka fasa goshin Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Haka Ibn Qam'a yayi ɗauki akan manzon Allah da takobi, kowa ya wace, wai na sun gudu. Umaru ya haye dutse a guje, ya ce hawa muka yi kace gangara muke ya ba da. Haka suka warware mubayi'ansu, suka sallama manzon Allah ga maƙiya, suka manta alƙawarin da suka yi ma Allah ba zan juya baya ba. Suka sheka a fice, suka bar manzon Allah cikin ɗan ƙwarorin sahabbai ƙwara bakwai. A nan ne Abu Dujana ridwanullahi alaihi ya zama garkuwar da kibau ga manzon Allah, shi ya kare kansa, aka dinga mai ruwan kibiya, ya zama duk kibiya. A wannan lokaci kuma na kan dutse, wa'in matsayata duk sun gudu su bar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Ali alaihi salam da Mus'ab bin Umayr sun tsaya suna daga wajen kare Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ne sai aka samu kururuwar shaitan, aka dinga yaya ta an kashe Muhammad, an kashe Muhammad. Firgici da tsoro ya ƙara shiga zukatan masu imani. A nan ne Abu Sufyan yana son ya haƙaƙe haka ne ko ba haka ba ne. Sai ya ɗaga sauti yana cewa Amir qaumi Muhammad, shin a cikin mutanen nan akwai Muhammad? Har so yana kira bayan da karra Ta dawo ga musulmi, waɗanda ka dawowa sun dawo, waɗansu kan suna can suna ta gudu. Amma waɗansu bayan da karra ta sake dawowa, Ali alaihi salam ya ɗiga kashe wanda aka ɗauki tuta na kafirai na mushrikan Makka, ya kakkare waɗansu baradansu, sai dauri ya sake dawowa ga musulmi. Wata hazima wadda za ta samu kafirai daga baya ta komo ga muminai, yanzu kuma nasara ta dawo muminai, hazima marra saniya ta koma gawa, ta koma ga kafirai. Sai wa'in suka dawo daga cikin su, sai Abu Sufyan yana so ya tantance, ya gane yaƙi ya ci manzala da koko ya ne. Ya dinga kira, shin a cikin mutanen nan akwai Muhammad? Ya faɗa har su uku. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da hikimarsa da sanin da hikimarsa da iya strategy na yaƙi da tafiya na yaƙi, sai ya ce kada ku amsa ma Abu Sufyan abin da yake kira, yake tambaya, kar ku amsa mai. Da Abu Sufyan ya kira uku ba amsa masa ba, yana so ya tantance, sai ya tuna yana da wakili. Sai Abu Sufyan ya ce, an shadaka Allah ya Umar, ina gama ka da Allah ya Umar, a qatalna Muhammadan, shin mun kashe Muhammad? Kada mu manta annabi ya ce kar a amsa. Sai Umar ya ce, Allahumma la, ya Allah, abin da ka tambaye ni Abu Sufyan ba a kashe shi ba. Haka Umar ya saba umurnin annabi rahama bayan ya dawo daga wurin gudu, ya sake wata kwaɓa. Annabin da Allah ya ce abin da ya hane ya zo muku shi kuri'a, abin da ya hane ku hannu, annabi rahama ce kara amsa masa. Amma Umar bin Khattab lokacin da Abu Sufyan suna da wakili a cikin jama'ar manzara da zama sai koma ma wakilin su Umar bin Khattab ya ba shi labari, shin sun kai Muhammad ko bai yi ba? Yace Allahumma la, ya saba ma umarnin annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wancan muhawara na shidda wadda aka yi ta kashe annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai muhawara na bakwai wadda aka yi a lokacin Banu Nadir, a cikin ƙabilar Banu Nadir. A Banu Nadir sun so su yi kisan gilla ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda sun kashe waɗansu daga cikin sahabban annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi, wanda wannan ta'addanci da suka yi ya saba ma yarjejeniyansu na alƙawarin amana wanda suka yi da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai annabi rahama ya je ga wayan sahabbansa suka zo a tattauna akan wannan matsala ne, ya za a yi a samo bakin zare. Sai suka shirya cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya zauna a ƙasan ɗaki, wani ya hau da wani makeken dutse, annabi rama yana zaune a ƙas, sai ya wurgo wannan jibgegen dutse akan kan manzon Allah mai daraja sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zanto kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa alihi. Da aka kawo wannan shawara shedaniya, Abu bin Jahash bin Ka'ab shi ya yadda cewa daga Banu Nadir zai hau saman ɗaki ya riƙe makeken dutse, in manzara ta zama wa alihi ya zauna ya sabu komai da wannan dutse a saman kansa, su yi wa manzala kashin gilla. Bayan da annabi Rahama ya zo ya zauna, Allah ya sanar da annabinsa Wannan a cikin Jawami'u Sira Annabawiyya na Ibn Hazm al-Andalusi a shafin takarda na 141 zuwa shafin takarda na 142. Sai Allah ya sanar da manzala ta zama wani wannan makida din. Sai Annabi rahama ya cire, ya tashi da gaggawa, ya fice daga gunsu. Bai faɗa mu kuma kowa ga abin da yake faruwa ba, sai ya cire kawai ta jarinsa. Da suka ɗan jira shi ba su gan shi ba, sai suka je nema Annabi rahama. Suka same shi a Madina, ya koma Madina, ya faɗa musu abin da ke faruwa. Wannan shine sila ta yaƙin Banin Nadir ko gaza wasu Banin Nadir, wadda aka yi a shekara ta 4 bayan hijirar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Aka yaƙe su akan wannan yunƙuri na kashe Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muhawara ta takwas ita ce muhawaran da aka yi na ba Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam guba a Khaibara, wanda wannan ba za mu shiga tafsiri din wannan hadisa din ba, saboda muna da mawqif da wannan hadisa ta wadda wannan Bayahudiya ta saka ma kafan nama guba, ta kaddamar da ita ga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, tana ne za a cewa idan annabi ne Allah zai sanar da shi, idan ba annabi ba ne sai kowa ya huta, Allah ba zai sanar da shi ba, kenan ƙarya yake yi, da aka za ta hutar da al'umman duniya, shi kenan magana ya karasa. Allah ya liƙayar da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi dan ya nuna masa cewa annabin nan da ta jarraba tabbas annabin Allah ne. Domin in ya ci wannan nama to ya bayyana ga wannan ba Yahudiya Annabi rahama ba manzon Allah ba ne, dan Allah bai rinka da shi gaibi ba. Amma ta san cewa in annabin Allah ne to Allah zai rinka da shi, haka ta jarraba Annabi rahama. Wannan muhawalan take Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ta yi fatan ba ta yi nasara ba. Mawqif nasara shine mai haɗari, shine muhawalan kashe Annabin rahama a Aqaba, wanda a gobe in Allah ya kai muna rai za mu je mu ji ashabul Aqaba waɗanda suka so su jefo Annabin rahama daga yana kan taguwa daga saman dutse a wani kuzazzaren rane wanda tsawonsa goron mashi 1000. Za mu ji yadda rijal ɗin da ƙarƙashin jagorancin Abubakar da Umar bin Khattab, Abu Sufyan, Muawiya, Abu Musa al-Ash'ari da ire-irensu da sauransu su 14 ko 12 suka yi muhawalan kashe manzon Allah, waɗanda su ne Muslim ya yi ruwaya a cikin littafinsa, in ba na manta ba, juz'i na 8 shafin takarda 120 in ba yi kuskure ba, inda Annabi ke cewa sallallahu alaihi a cikin munafukai na akwai kwara 12 munafukai ne waɗanda su yaƙi ne sun kafa yaƙi da Allah da manzon Allah. Daga wayannan munafukan kwara 12 waɗanda Annabi rahama a ruwayar Muslim yake cewa ba za su shiga aljanna ba har sai in zai yi igiya ta ɗamun jirgin ruwa. Jama'a, wannan gunduman igiya da ɗamun jirgin ruwa in za ta shiga kusuwa allura, to wayannan mutane su shiga aljanna. A gobe za mu je mu yi karatu akan wayannan rijal su waye, mu kuka su rasu ɗin ahli sunna wal jama'a, mu zaƙalo sunan nakin wayannan makiya Allah, mu nuna ma duniya domin ya zama hujja akan cewa a ba so ɗaya suka dinga mu'awalan kashe manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Saboda haka a nan za mu dakata, gobe za mu je akan mu'awalan kashe manzon Allah in Allah ya kai da rayuwa akan Aqaba, mu ji su waye rijalul Aqaba da tarihin Aqaba da yadda Allah ya tsayar da manzansa, yadda wayannan munafikin su ya tabbata. In Allah ya yarda ina cikin masu lumfashi da inayan Allah za mu yi wannan karatu gobe insha Allah. Saboda haka zai iya cewa lokaci yayi da ana za mu iya buɗe layi, idan ya za akwai wanda za su yi mudakala to dama ne min al'an insha Allah.
The Bluetooth device is ready.
Wanda akwai namban da aka bada, tana iya yiwuwa mu dan anshi kira kamar minti 30 insha Allah, idan akwai wanda yake da tambayansa ko kuma yake so yi mudakala a cikin waɗannan karatuka, wannan karatun da muka yi, da inayan Allah subhanahu wata'ala a ƙofa za ta kasance, a layi zai kasance a buɗe yanzu nan insha Allah.
The Bluetooth
Sai dai abin da nake so in ƙara tunatar da ɗan uwana waɗanda suke ga suna da namba na wadda nake magana a kanta, su daina kira a kanta, saboda kira a kansa zai katse layi, zai sa layi ya tsinke. Da dan haka lamban da aka bada, da Allah a yi haƙuri a dinga kira a kanta. In mutum ya ji wani yana kan layi ya yi haƙuri, ba rana ɗaya ba ne. Saboda haka a daina kira a kan wannan layin, dan cewa kana da wancan ɗayan layin nawa, to bai kamata a ce kuma ana kira a kansa ba, dan haka yana sawa program ɗin ya tsinke. Saboda haka daga yanzu da inayan Allah da za mu iya cewa layi yana buɗe, kuma insha Allah a zama na uku za mu je magana akan ashabul aqaba, mu zakalo wa'annan munafukai, mu ji suwaye, mu ambaci kowa da sunansa, mu ji yadda suka yi muhawalan kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya watsar da mugun shirin su, ya kuma kunyata su, waɗanda har daga nan wani ya ɗan samu cikas a hannunsa wurin gudun ya koma tarewa a cikin jama'a. Aka ce wai wurin kare manzan Allah ne hannunsa ya tafi. Ala ayi halin, godiya ya tabbata ga Allah da ya buɗe idanuwanmu, da yasa ya zama toge na malumma na wahabiyya da azanabu din Banu Umayya bai yaudarantar da mu ya wawaitar da muwa. Idanuwanmu buɗe suke, muna iya sanin haƙiƙanin al'amari da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka da yawa yawa waɗanda aka gana aka saka su aka ce mubashirun bil janna ne, to haƙiƙa ne al'amari an musu bushara da wutar jahannama ne. Mafi yawan su an musu bushara ne da wutar jahannama, amma aka zo aka ce mubashirun bil janna ne, an musu bushara da aljanna, su ƴan aljanna ne, bayan sun yi muhawalan kashe annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, su jefo shi daga kan dutse, Allah ya kunyata su, kamin daga baya su sake yunkurawa su kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ta hanyar guba. Duk wayannan ababuwa suna nuna wa mutum ya gane suwaye masoya Allah, sannan kuma ya gane suwaye maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala. Kasantuwa an yaudari wannan al'umma, an tsora ta akan ƙaddasa waɗansu waɗanda suka kure a wajen munafuci da kucin gwila ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, waɗanda suka goge a wajen kiyayya da gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, amma haka aka juya auraku tare, aka yaudari aksariya din wannan al'umma, aka maida musu waɗannan manyan munafukai, aka nuna su a matsayin mayyan muminai, mayyan salihan bayu. Sannan waɗanda suke nagargaru a cikin ahlul baiti nubuwa da kuma mafiyansu daga cikin sahabatul kiram, su kuma aka maida su ba kowa ba, bal tarihi ya walakantar da al'amarin su. Da'iman aksariyan waɗanda kake ji ana yaba maka ba muminan bane a cikin sahabbai. Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke yabon ba su ne waɗanda waɗannan mutanen ke yabo ba. Waɗannan da muke ana ganin mu fantararru, ana kiran mu anna, ana kiran mu zindiƙai, Allah ya kira su munafukai. Manzon Allah ya tabbatar da munafucin su. Mu ba mu sauka daga layin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shata ba, muna ambatan tuwo da sunansa ne.
Faɗan da muka musu da tabbatar da nifaq ɗinsu wani abu ne wanda ya tabbata kamar rana a sararin samaniya. Amma wayannan mutane sun ƙi sai biyayya ga wayannan gumakan nasu. Saboda ba su yadda ba su miƙa wuya ga abin da Annabi Rahama ya faɗa na cewa wayannan munafukai ne. Ai mujarradin kiyayyarsu da Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam ta isa ita dai ta tabbatar da munafucin su. Domin shi Imamu Ali shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu a matsayin ma'auni, mi'iya, wanda shi ne muke aunawa kowane mutum a doron ƙasan Allah, mu gane wannan mutum mumini ne ko munafiki. Muna gane haka ne da son Imamu Ali alaihi salam. Duk wani mutum wanda yake kiyayya da gaba da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam a bisa mizani ko ma'aunin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya babu, to wannan mutum munafiki ne. In ko yayi shekara trillion yana bautan Allah, in ya kashe duk kafiran duniyar nan wajen jihadi, in yayi shekarun Iblis, to wannan a cikin ibada, to wannan mutum munafiki ne tun da yana kin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Alamar mu'mini shine son Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Saboda haka wannan ma'auni manzon Allah ya bamu shine muke auna kowane sahabi da shi. In ka ji mun ce maka wannan munafiki ne, in ka zo za mu nuna ma kiyayyarsa da gabarsa ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. In muka ce maka wannan mutum mumini ne, za mu zo mu nuna maka biyayyarsa da ɗa'arsa ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Ba zaɓi ba ne na son kai, a'a, muna bin nasi ne da Allah subhanahu wataala ya faɗa wanda manzon Allah ya hanya. Kasantuwa ina jin ko matsalar layi, yanda katin yana da matsala ne, ko kuma babu masu mudakala ne, da ina ya Allah subhanahu wataala nan zan dakata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum inna qawli tadhkira faman sha'a falyadhhab ila rabbi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل غرب يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد أحباب رسول الله، في أمان الله إن شاء الله.